Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shiri mai albarka, shirin da kuke aiko da tambayoyinku wanda ya shafi addini da rayuwar ɗan adam domin tsira da dacewa a duniya da kuma lahira. Inda muke gayyatar Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami wanda ke wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, wanda kuma shi muke aiki ga tambayoyin da kuka turo mana zuwa gare shi, inda yake amsa muku ɗaya bayan ɗaya. A wannan makon ma muna tare da malam. Malam, sai a sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci, Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo.
To, kamar yadda kuka gani dai, ga masu son ɗaukar nauyin wannan shiri ƙofa a buɗe take. Za ku iya kiran lamba 08096399266 ko ba da gudunmawar ku a cikin shirin. Malam, tambayar da za mu buɗe ta wannan makon ta ce, mijinta ya sake ta saki ɗaya. Bayan ya sake ta kwana 6 da yin sakin, sai ya sadu da ita a gidansu. Daga baya kuma ta je ta yi wani auren. Shin yaya matsayin aurenta na farko da kuma na biyun? Amma ta rabu da shi ne ba don tana so ba.
Na'am.
Daga wata baiwar Allah.
A'udhu billahi samiil alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Amma ba'd. Mai tambaya ta farko take cewa mijinta ya sake ta kwana 6 ta tafi gida, amma ya sake ta ne a matsayin yana son ta, tana son shi, amma mahaifin ɗaya daga cikin shine baya son auren.
Mahaifinsa.
Mahaifinsa shi mai auren shine baya son auren, saboda haka yana son ta ya sake ta a bisa umarnin mahaifinsa. Ta je gidansu kwana 6, ya bi ta can gidan, kuma ya je sadu da ita can gidansu. Bacin haka kuma ta zo ta yi aure. Shine take tambaya ya matsayin auren nata.
Na'am.
To, kafin mu shiga hukuncin auren, mutane ku ji tsoron Allah, ku daina raba masoyi da masoyi, ko ba komai saboda shiga wannan hatsarin. Duk mutumin da ya raba masoyi da masoyi babu dalili wanda shari'a ta yarda da shi, to shi ma sai Allah ya raba shi da masoyansa ranar alkiyama, ka duniya ma da lahira.
Na'am.
Kuma abin da muke kaura cewa idan wannan addu'a ta manzo Allah ta haukanka, duk wanda ya raba masoyi da masoyi, Allah zai shiga tsakanin shi ma da masoyansa. To kada Allah ya shiga tsakanin kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne iyaye mata ko maza ku shiga hanyar kashe aure ba kwa kallon maslaha alaka soyayya da ke tsakanin su. Ai wani abu ne ya shiga zuciyar wani adam yana da wahalar fita.
Na'am.
To maganar mu koma hukunci. Ya sake ta, kaga ta ce ya sake ta.
Na'am. Saki ɗaya.
Saki ɗaya. Kuma ya kwana 6 a gidansu, sai ya je kuma ya sadu da ita.
Na'am.
To kaga yana nuna ya mai da ita kenan.
Na'am.
To ya mai da ita kenan, yanzu matarsa ce.
Na'am.
To kuma a bisa babansa baya so ainihin ya ainihin auren nasu ya ci gaba, shi yasa bai mai da ita ba.
Na'am.
To ɗayan biyu ne.
Na'am.
Iya fahimtar mu, ko dai dama ya je ya yi zina da ita ne ba mai da ita ya je ba.
Na'am.
Idan zina ya je yi da ita, hukuncinsa daban, ya saba Allah shi zatin kansa.
Na'am.
A nan sai ta yi istibra'i, banda ainihin idda sai ta yi istibra'i.
Na'am.
In kuma niyyar sai ya mai da ita, to dama akwai aure tsakaninsu. To saboda haka to ta koma mata aure lokacin.
Na'am.
Maganar zina babu, in ni shine niyyarsa. Sai me ya rage yanzu? To yaushe zai sake sakinta kuma? Yaushe ya kuma sakinta? To idan bai kuma sakinta ba, in dai wancan da niyyar mai da ita ne, in bai kuma sakinta ba saki na biyu, to ta yi aure cikin aure, in dai ya zama haka. In kuma dama ba niyyar sai ya mai da ita ba, to ya je ya yi zina da ita ne, waccan idda tana nan kuma za ta yi istibra'i. In kuma ya yi niyyar mai da ita, to yanzu ya zama matarsa ce kawai, yanzu ana jira a je yaushe ya sake ta. In kuwa bai sake ta ba, to ta yi aure cikin aure. Wannan cikin biyun nan ko wanne ne sai ya tabbata daga cikinsu.
Na'am.
Duk wanda ya tabbata kamar yadda muka fahimta, gwargwadon abin da muka fahimta, to wanda ya aiko tambaya In laifin ɓangaren sa yake, ya je ya nadama, ya tuba, ya istighfari, ya gyara al'amarin, ya koma yanda yake. Kuma wallahu a'lam.
To yanzu malam, a matsayin matarsa, a matsayin mijinta na farko za ta koma wa kenan?
Ya dama ai babu aure cikin aure a ka'ida, babu aure. Wal musanatu minan nisa. A ka'idar wanda Allah ya haramta a aura, a ciki akwai matar aure, ita kuma matar aure ce in dai har niyyar mai da ita yi. Tana cikin wanda shari'a ta hana matan da ba a aure a duniya, ba a auren matar wani, ita kuma matar wani ce. Saboda haka wancan aure babu shi, kuma wallahu alam.
To mai tambaya ta gaba ta ce, shin malam ya halatta mace ta yi shampo? Ta ji an ce sauya launin halitta haramun ne, daga wata baiwar Allah daga Saudiya.
Eh, gaskiya ne. Qur'ani ya faɗi canja halittar Allah babu kyau, manzon Allah kuma ya hana har da la'ana ma.
Na'am.
To amma baya wannan baya ciki, wannan baya cikin canja halittar Allah.
Na'am.
Eh, wannan gyara halittar Allah ne.
Na'am.
Menene shampoo? Mace ta gyara gashin kanta. To shine shampoo. To saboda haka wannan shi abin da ma Allah ke so ne.
Na'am.
Domin asali a sha'arifin nisa'i azina, daga cikin da Allah ya ce mata kayan ado ne, to cikin duk komai na mace a ka'ida kayan ado ne, babu ko magana ta ado ce.
Na'am.
Wata shiru ɗinta ma ado ne. To kuma gashin kanta yana cikin babban adon da Allah ya wa mace. To gyara shi yana cikin canja halittar Allah? Baya ciki. Gashi fari, mace ta yi furfura ta rina shi shine baki, to shine shari'a take magana.
Na'am.
Shi shari'a take magana. Wannan canja halittar Allah kuma kaka baya da alaka da wannan. Wannan sunansa abinda ma Allah ke so kenan.
Na'am.
Domin Allah yana son kyautata komai, musamman ainihin jikin bani Adam da Allah ce laqad karramna bani Adam. To yana Allah na son kowane ɓangare ka gyara shi, hatta farcen kaɗan nan kar ka bar shi da datti, in ya fito ka yanke shi, in akwai datti ka cire. To duk jikin bani Adam gashin hammata abu yake ba a gani, amma an ce ka ringa tsige shi. Gashin baki tsawo ka ringa datse shi, kanka yayi gashi ka ringa ainihin aske shi. Duk wani abu da ka sani jikin bani Adam Allah ya ce a gyara shi. Wannan asalin sa ma bautar Allah ne. Kuma wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba daga wata baiwar Allah ta ce, idan mace janaba ta kama ta ko kuma za ta yi wankan tsarki, sai ta yi wankan ba tare da ta jiƙa kanta ba, shin wankan ya halatta? Wasu matan sukan yi alwala su yi sallah ba tare ma da sun yi wankan ba, yaya matsayin haka?
A wannan sun yi haramun, kuma in sun yi sallah babu sallah.
Duka biyun?
Duka.
Na'am.
Duk matar da ta yi wankan janaba ba ta wanke kanta ba, ba ta yi wanka ba, saboda me? Ai duk jikinta aka ce, duk jikin bani Adam gaba ɗayansa. Ai wannan janaba ai wata ibada ce ma'anawi, ba wai abin da kake gani ba ne ba. Wanka da ake na janaba ba wai kazanta ce ake wanke, a'a, ma'anan ne, ibada ce kawai mahadan tsantsa, umarnin Allah ake bi, ba wai wata kazanta. Ai ba gabanka aka ce ka wanke ba, ko gabanki aka ce ki wanke. In ki wanke gabanki shine kazanta, dama baya cikin wanka. Duk mai wankan janaba ko mace ko namiji sai ya wanke gabansa, wannan shine kazanta, hukuncin sa daban. To shi wannan wankan ma'anan ta'abbudiyyan ne, ibada ce kawai aka saka tun daga kanka zuwa ƙarƙashin kafarka, har ƙarƙashin kafarka ba ya tsawon kanka. To wannan shine asali. Idan kuma mace ta yi wanka ba ta wanke kanta ba, ba ta yi wanka ba, ba ta wanka ba har yanzu, lum'a ma guri ɗaya daidai da kan yatsa, in dai tana sane da shi akwai la'ana akan wanda yake sane da bai wanke ba, bale kuma kai guda. To sai kuma masu alwala da janaba a madadin wanka ba sa da sallah, kaulan wahidan, wannan ijma'i ne, ba sa da sallah. Abinda kawai shari'a ta ce, idan kana da janaba ko kina da janaba, ainihin sai Allah ya kawo rashin ruwa a kusa, in an neme su kusa babu, ko Allah ya kawo rashin lafiyar da in an taɓa ruwan za a iya kamuwa da rashin lafiya ko a mutu, wannan shine aka baka dama ka yi taimama. Wannan hukuncin shi kuma daban. At-tayammum sa'idul muslim, fa in lam yajid al-ma 10 sinina, fa idza wajada al-ma falyattaqillaha wal yumissa basharatahu, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ƙasa madadin wadu al-muslim.
Ƙasa, doron ƙasa, Allah ya ta daidai take da ruwan musulmi. In ya rasa ruwa ko lalura, sai ya taimama. In ya taimama, ya je ya sallasa, janaba ce ko menene, Allah ya yi afuwa, ya ba da dama a yi. Amma fa iza wajadal ma, duk da haka wancan sassaucin, idan an samu ruwa, manzon Allah ce to wali missa basharata huɗu, ruwan sai ka sake wanka. An ɗauke man janabar. Idan ba ruwa, sallah ta yi, an ɗauke maka janabar, Allah sai ɗauke janabar jikinka, sai ka yi taimama, sai ka zo ka yi sallarka. Amma fa idan aka samu ruwa, to Allah zai dawo maka da janabarka. Shine fa iza wajadal ma, idan an samu ruwa, to fal yattaqillah, ka tsoron Allah, ka ɗebo ruwa ka je ka yi wanka. Wal yumissa basharatahu, fatar jikinka ko ina, bashara, fatar jiki ko ina sai ya taɓa ruwa. To ina a ce kai guda ba ruwa, babu sallah. Kuma wallahu a'lam.
To, mai tambaya ta gaba ta ce sama da wata 5 bana kiran mijina a waya, saɓanin na basa a Najeriya ina ƙasar Saudiya, amma ina yin hakan ne saboda baya kula da yarana, komai ni nake ɗaukar nauyin yi. Hakan yasa raina ke ɓaci har na ajiye wayar da bana kiransa. Shin yaya matsayin aurenmu? Daga wata baiwar Allah daga Saudiya.
Wata baiwar Allah daga Saudi Arabia take cewa ta bar mijinta a Najeriya da yara. Wai tana kiransa amma ta daina ko?
Ba ta kira, eh, tana kiransa ta daina.
Amma ta daina saboda wani bacin ran kenan ko? To saboda haka waya matsayin aurenta? A aurenki yana nan, me ya samu aurenki? In kina neman mafita, kawai ki dawo gida. Ki dawo wajen mijinki, wajen 'ya'yanki, shine mafita. Amma ya za a yi? To kina kiran sai me zai maki kin kira shi? Kin aika da kuɗi ne a zo da shi, yace ba zai zo ba. Ke kin ce za ki dawo, yace ki zauna. Aurenki yana nan, aurenki ba a hannunki, a hannunsa yake. Aurenki yana nan. Abu ɗaya za mu gaya maki yanzu, ki ji tsoron Allah inda kike. Ki kama kanki da mutuncinki da mutuncin 'ya'yanki. Abu na gaba kuma, ke ƙoƙarin dawowa gida, ko kuma ki aiko da kuɗi a kai mashi, a kai shi wajenki. To kuma an kai shi, yara ke da yaran, kuma yaran ma suna da haƙƙi, kowa na da haƙƙi akan kowa. Yara suna da haƙƙi su ga uwarsu, su ne zaki da nasu haƙƙi. Saboda haka in shara kike ne ake ƙoƙari ki dawo gida, kuma ba abin da yake wannan, kuma wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba ta ce malam, idan mutum ya siyi gida kimar kuɗi jaka 10 kuɗin Saudiya, shin zai iya fitar masa da zakka? Daga wata baiwar Allah daga Saudiya ita ma.
Wata baiwar Allah daga Saudi Arabia take cewa ta sai gida a Najeriya kimanin na jaka 10. Wai za ta iya masa fitar da zakka? Jaka 10 shine da canjin Najeriya naira miliyan 1 kenan. To wai ta sai gida na naira miliyan 1, za ta iya fitar masa da zakka? A gida baya da zakka, sai dan gida ne na siyarwa. Gidan da kika siya dan ki siyar, to miliyan 1 tana da zakka. Amma in ba wannan bane ba, kin siya dan ki zauna ko dan ki bada haya, baya da zakka, bayar Allah. Kuma wannan tambayar taki tana nuna akwai alamar imani inda zakkar zaki. Abin da ya rage kawai sai dai ki ta sadaka da taimakon wanda Allah ya sa da ransa ki taimaka masa, kuma Allahu a'lam.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko da tambayoyinku inda muke aiki da su ga Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta nan jihar Kano, Najeriya. Shirin zai dora. Malam, tambaya ta gaba ta ce mutum ya mutu, amma kafin rasuwarsa iyayensa sun riga shi rasuwa, sannan ba shi da kowa sai yayarsa guda ɗaya. Shin za ta iya cin gadonsa? Daga Hajiya Balaraba, Hajiya Laraba.
Kwarai kuwa za ta iya cin gado, amma za ta iya ci gaba ɗaya ba. Kasanta za a bata. Gurbin yar uwa za a bata, gurbin ya za a bata, falahan nisfu. Tunda ba kowa, sai ta hau gurbin ainihin ya. In ka tafi kuma fahimtar wasu, ta hau gurbin yan uwa mata. To sauran kuɗin ya za a yi da su? To sai a nemo cikin danginsa namiji wanda ya fi kusa da ita a duniya namiji, to su ne masu gado maza. In an rasa kuma, to shine za a kai wa baitul malin musulmi na baitul mali na musulmi, sai a kai shi can. Amma ya za a yi da kuɗin? Ita tana da gado. In an ba ta yar uwa, tana cikin inda Qur'ani ya ishara, tana da gado.
Rabi ko?
Eh, tun da ba kowa. In kuma an shiga wasu hanyoyin da yake ana samun hanyoyin rabon gado, suka rabu hanyoyin malamai wajen fahimta ko damanin sahabban.
To koma wanne ne da an yi ittifaki tana da gado. Me za ta ci in an bata a cikin gadon? To sauran za a nemi dan uwanta na jini wanda ya kusa ita amma namiji a duniya na dangi, to su za a ba. Kuma wallahu alam.
To, tambaya ta gaba ta ce, Malam, idan mace ba ta da tsarki za ta iya karanta Alƙur'ani musamman a wayarta? Daga wata baiwar Allah.
Za ta iya karantawa. Za ta iya karantawa. Abinda aka ce ɗauka. Ɗauka. Amma mace za ta iya karanta Ƙur'ani dan ba ta yi wanka ba. Amma min babu ihtiram, wajen girmama Ƙur'ani, wajen ganin kima Alƙur'ani, shine ake so ta girmama shi ɗin, in ba ayoyin ta'awuzi ba, neman tsari. To su kamar yadda mazhabar Maliki ke cewa illar ta'awuz sai dai ayoyin neman tsari, shiga ban ɗaki, fitowa ban ɗaki, kwanciya, duk addu'a da ake yi ta a samu kariyar lafiyar jiki da ruhi, to Malikiya sun ce su za ta yi. To su ma Qur'ani ne, kaga da sun ce kenan a yi, amma sun yi guri da zamani. To amma shi in ta karanta Qur'ani ta saba Allah ba ta saba Allah ba? Wannan shine amsa. Amma za ta iya karantawa, za ta iya karantawa. In ta ɗauki babin ihtiram, girmama Qur'ani, ta yi haƙuri, ta tsarki, to babu laifi. Amma dai kowannen hukuncin an yadda ta karanta ayoyin neman tsari, su ma Qur'ani ne. Shi ko Qur'ani da aya ɗaya da izo 60 duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Sunan aya Qur'ani, sunan izon 60 Qur'ani. In ka karyata aya ɗaya, ka karyata Qur'ani. In ka daraja aya ɗaya ta Qur'ani, ka daraja Qur'ani izo 60 gaba ɗaya. To saboda haka shine kuma wallahu alam.
To, Suraja Libi ya ce yana son wata yarinya amma iyayenta ba sa so. Shin za su iya zuwa wani garin domin a ɗaura musu aure?
Gurin wa za ka je? Ƙa'ida ce la nikaha illa bi waliyyin. Ba aure sai da waliyi. Mace ba ta aure da kanta, ba mai aurar da kanta sai karuwa. Manzo Allah ya toshe ƙofa, la nikaha illa bi waliyyin. Babu aure sai da waliyi. To in kun je wani gari, gurin wa za ku je? Kaga ayat tambaya. In shawara ke nema, ka nemi yan uwan uban na matar ko masoyansa ko waɗanda ganin kimarsu ko malamansa, su lallashe su su haƙura. In kuma kana da illa, a gaya maka ka daina. In kuma babu illa, son ka ne ba, sai a lallashe su. Amma in duk inda za ka je, mace ba ta aure da kanta. Saboda haka ko da ka ji an ce shugaba na iya ɗaura mace aure, ai sai an rasa kaza, an rasa kaza, an rasa kaza ake yi. Alƙali na iya ɗaura aure, mai unguwa na iya ɗaura aure, dagaci zai iya ɗaura, sarki zai iya ɗaura aure. To ƙarshe kuma kotu na iya ɗaura aure, ita ce kat, daga kotu an gama. To amma duk wannan daga da malami da mai unguwa da dagaci da hakimi da sarki da kotu duk suna ɗaura aure sai sun bincika sun ga sharuɗa aka cancanta. To kai in ka tafi wani gari, gurin wa za ka je? Saboda ka ɗan uwa, ba inda za ka je a ɗaura maka aure, nan masu haƙƙin da za ka tsaya kwarwara matsalar kuma wallahu alam.
To, tambaya ta gaba, wato ta ƙarshe a cikin wannan shiri, Muhammad Salisu ne ya aiko ta, ya ce, Malam, menene hukuncin shan taba kowace iri a musulunci?
Shan taba kowace iri a musulunci haramun ne. Qad'iyyan, ba wani taraddudi. In ka ce taba wiwi, shi haramcin ma ya ƙaru. Tana haifar da barna kala-kala. Wiwi tana sa a rabu da hankali, wiwi tana sa zafin kai. Illa biyun nan sun isa. Tana kau da hankali, in hankalinka ya kau za ka iya barna, za ka iya kisan kai, za ka iya ɗaukar kayan wani. Kuma tana sa zafin kai, zafin kai shi ma yana sa fushi ya haifar da rigima, shi ma kai kisan kai. Amma shaidan ya ce da su wai tana sa ƙwaƙwalwa. Wai tana sa ƙwaƙwalwa. Haka kowace kabilan duniya da ke wahayin shaidan shi ma kala ɗaya ne. Laraba haka suka ce, Turawa ma haka suka ce, to Hausawa ma haka suka ce, wani Inyamuri ma haka ya ce. Ni na ba shi gyaran mota, amma da zai sami na shan wuyi, na ce ya kake haka? Ce Alhaji, ba kana son yayi sital ba? Na ce, ya ce ai man sha ne za mu ga inda yayi ben sai a tada shi. Kaji ko Bahaushe fa, Inyamuri kenan. Eh, to shi ma Bahaushe ya ce tana sa ƙwaƙwalwa, wai akwai saiti.
Duk tafiyar da ɗaya ce.
Ɗaya ce. Shi kuma Balarabe ne, su suka shiga, ko duk mai shan ta ya san ba daidai ba ne ba. Balarabe suka shiga wani lungu suna sha, ɗaya da ya sha sai ce ɗaya, ya fulan kai fa anta?
Ya ce wallahi ufakkir ba'id. Wani ya kake je? Ce wallahi ina tafi nesa, ina tunani sosai. Kai shi ba ta sa ƙwaƙwalwa. To duk wahayin shedan ne. Shedan nake ba su wahayi za ki so ya zama kala ɗaya. Amma su kuma malamai masana Qur'ani, masana sunnar manzon Allah, sun ce la'anna hayu shattitu zihn, ba ta sai ta ƙwaƙwalwa, tarwatsa ƙwaƙwalwa take, ba ta take yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal bagada fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salah fa hal antum muntahun. Ga ayat Qur'ani. Me yasa shaytan ke baku wancan wahayi? Tana sa saiti, tana sa tunani, tana sa ana ƙara gani, tana sa basira. Inna ma adatu hasad yuridu shaytan, manufar shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata, so yake ku zama kuna rigima da juna kawai, wal bagada fil khamri wal maisir.
Na'am.
Inda aka samu matsala, su Hausa ba su yadda wuyi giya ba ce har yanzu.
Eh.
Har yanzu ba su yadda ba, illa man rahimallah. To gaskiya wiwi giya ce.
Na'am.
Wiwi giya ce. Giya ba sai ta kwalba ba, ba sai ta burkutu ba.
Eh. Na'am.
Kullu ma kamar al-aqal fa huwa kamar. Duk abin da ya rufe hankali sunansa giya. Wannan yaren manzon Allah, yaren Qur'ani. Kullu ma kamar al-aqal fa huwa kamar. Duk abin da ya rufe hankali, ai dawa ce ake tsimawa ta zama burkutu, ita ce fa ta zama giya. Ka yadda? Me yasa to ka yadda dawa ta zama burkutu ta zama giya? Ta kawo da hankali. To duk abin da ka sha ka canja maka hankali ya zama giya. Wannan shine kaulin wahida. To sai mu dawo taba ita kuma, tunda ya ce kowace irin taba, sai sigari.
Na'am. Na'am.
Wani ya ce ai ba ta babu laifi, wani ya ce makaruhi ce. Wallahi taba haramun ce.
Na'am.
Kada iyan taba haramun ce, sigari haramun ce. Domin me? Tana haifar da cututtuka. Duk likita ko turawan da suka kawo taba Najeriya sun ce tana haifar da cututtuka. To kuma Allah cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ka yadda ka kai kanka cikin halaka.
Na'am.
Wa inna li nafsika alayka haqqan, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ranka yana da haƙƙi, in ka jefa kanka ranka cikin halaka, ni Allah sai na kama ka. Kuma sai Allah ya ce karara, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku yadda ku kashe kanku, domin Allah yana jin kanku. Taba in ta ciwon ta illata ta kama huhu tana kisa. Duk wanda ka sani da likita da wanda ba likita ba san haka. To wannan shi ya nuna shan taba haramun ne. Duk mai ce maka makaruhi ne fahimtar sa ce, amma bincike tabbatacce taba haramun ce.
Na'am.
Kuma mun faɗi abin da muka sani, kuma wallahu a'lam.
To malam, baki ɗaya a wannan mako ko a wannan lokaci iya tambayoyin da muka samu karantowa kenan. A ga masu son ɗaukar nauyin shiri, wato wannan shiri mai albarka, ko ba da gudunmuwarku a ciki, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. Sai a sallama da masu kallon mu.
To salamu alaikum. Sai lokaci na gaba insha Allahu mun haɗu akan isar da wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatar wannan saƙo da wannan maɗaba'a ta Matashiya da kuma shi MD ɗin da masu taimaka masu da masu sauraron mu, muna roƙon Allah ya sa gaba ɗaya mu haɗu cikin rahamar Allah ranar alkiyama. Kuma na tawassuli da wannan da'awa da kira da muke zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sa ya zama mana nasara duniya da lahira. Allah ya sa wannan isar da saƙo ya zama sanadin ƙarin arzikin jihar Kano da Najeriya gaba ɗayanta da musulman duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya. To masu kallon mu baki ɗaya a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin malam da ya sallama da ku, Malam Shak Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, sai wanda ya kula da hotuna masu motsi wato bidiyon, Ahmad Hassan Buhari. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a wani makon ta cikin sabon shiri na Rabin Ilimi. Bisalam.
على محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken Mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.